Ban san muna da hulɗa ma da Ukraine ba in ba da wannan abin, in ba da aka yi wannan sanarwa ba. Sannan na gaya maka ni ban san wata ƙasa Ukraine ba ko na taɓa jin sunanta in ba da ta fara yake ba. Sannan magana
Assalamu alaikum masu kallonmu da sauraro, barkanmu da wannan lokacin, barkanku da sake kasance da mu akan wannan tashar ta television Canal 3 Niger, lokacin da muke gabatar muku da shirin namu na Waiwaye Adon Tafiya, daga yin duba akan batutuwan da ke tafiya a wannan ƙasar hama da waɗansu ƙasashe makwabta. Shirin da yana zo muku ne a kowane mako, waton ƙarfe 9:30 na daren Alhamis da kuma maimaici a ranakun Juma'a da Lahadi. A kowane lokaci dai muna tare da bakon namu na kowane mako ca da Malam Sumaila Amadu, wanda tare da shi a tsawon minti 30 za mu tattauna akan muhimman maudu'ai da suka ɗauki hankali a wannan satin da muke ciki. Malam Sumaila, barka da wani lokaci.
Barka, Zakari.
Mun gode da kuma na kasance da mu a cikin wannan zauren. To, kafin mu shiga cikin gundarin shirin namu ne, za mu fara ne da watan sanin kowa ne cewa a farkon wannan watan da muke ciki na Ut ko kuma August an samu saukan ruwan sama a kusan ko'ina a faɗin wannan ƙasar, inda kuma wannan ruwan sama a waɗansu yankuna na wannan ƙasar ya haddasa ambaliya, musamman dai yankin Damagaram, inda aka yi asarar gonakai da dabbobi da hama da gidaje, hama da asarar rayuka. Al'amarin da tuni mazauna waɗannan yankin suka fara sanin kira ga hukumomi na adiba halin da suke ciki. Ban sani ba, a naka ɓangaren wani fashin baki za ka yi wa wannan al'amarin?
To, alhamdulahi, muna isar da godiyarmu zuwa ga gidan tele da radio na Canal 3 da kuma al'umma wanda suke kallon mu da sauraron mu. Wato shi dai al'amari na damana bana, sai dai a ce an gode Allah. Yan magana suna cewa da abin da ruwa ya yi gyara ne. To amma kuma wannan lokaci da aka shiga cikin irin wannan yanayi na cinyewar gidaje da faduwar har asarar rayuka an yi, ina gani ita kanta ma'aikata ta wadda take kula da irin wannan haɗari ta hudo sakamako na wucin gadi a bana a cikin ƙasarmu sama da kusan mutum 77 wanda ina ganin sun rasu, 87 sun ji ciwo. To, babban abin da za a kalla ɓangaren shi wani al'amari da ya sha bambam da kowane lokaci, shi dai noman nan an yi nisa, wasu wuraren sun ƙare noma, hatsinsu ya hau kara. To shi kuma idan hatsi ya hau kara, kaga sunan shi hatsi da yarda Allah. To sai wani abu ya riga ya zo ya faru. To babban abin da mahukunta za su yi da sauran al'umma, abin da za a kalla, a wane lokaci ne su manoman suka yi noma na bana. Kaga an yi noma cikin wani hali wanda kowane ɗan Nijar ya san shi, da wanda suke zamana a birni da kuma wanda suke zamana a ƙauye. An yi aiki cikin lokaci na matsatsi, ɓangaren abin da ya shafi tsadar abinci, ɓangare na talauci, ƙaramcin kuɗaɗe a hannun mutane. To sai aka ce hatsi ya kusa ya hau kara, ruwa ya cinye shi. To kaga a nan wurin ba ƙaramin tashin hankali ba ne, kuma ba ƙaramin abu ba ne wanda ya kamata gwamnati ta kalli wannan al'amari. Mu kanmu al'umma, abin da muke iya yi na ɓangaren taimakawa daidai gwalgwado, ya kamata a ce mun taimaka. Saboda mi? In aka ce ƙasa ta shiga wani salo na sauyi, to ya kamata kowane irin mutum ɗan Nijar in ya shiga matsala, to a gwada ana tare da shi. Sannan ita wannan matsala, Allah kiyaye, su da ma zama na karkara da suke yi, idan aka ce sun ƙare noma, kaka ya yi, ɗan abubuwan nan na ƙasa, abin da ya shahi wake, gujiya da sauransu, su ne suke saidawa su yi arme na ɗiyansu, su yi suturu na matansu da nasu kansu, amma da 'yan bashi cika su biya. To yanzu haka da ta faru, in aka ce ba za a tallafa musu ba, duk abin da ruwan na ya ɓannata musu fa, tun daga suturorinsu da ɗakunansu da duk abin da ka sani, ca za su yi da kaka za su yi. To ɗan abin da suka noman, kasan da inda aka yi ruwa ya kai milimetar 250, ko da za a samu waken ko gujiyar, ina ganin za a same su cikin wani yanayi in ma an same su. To in kaman wannan matsala ba a tallafa ba, ɗan abincin za su saida su mai da abin da ruwa ya ɓata musu, su koma su yi wannan bikikiwan da sauransu, ko kowace hanya ce za a bi. To gaga nan wurin, a tsari na gaskiya, a tsari wanda yake na ƙasa, Gaggauta tunkara wa'annan mutanen, a gwada ana tare da su, kuma a gwada an san halin da suka shiga. To ina ganin ya zama wajibi ga kowane ɗan Nijar, daga ita gwamnatin zuwa ga al'umma wanda Allah ya hore ma.
Nake ganin za a iya cewa har ya gare ta ita wannan gidauniyar da aka ware ta Fonds de Solidarité, a ce yanzu ne ya kamata a ce lalle 'yan ƙasa abin da suka ba da na cikaro-cikaro don taimakawa, wata dama ce ga wannan gidauniyar a ce ta tallafa a wannan ɓangaren.
To muna magana ne da yaren Hausa. Solidarity ɗin da Hausa me ake ne? Taimakawa ko? Ya ga wurin taimakon. Kuma ga kuma ranar da ta kamata ita wannan gidauniya ta gwada sunan nata na cewar gidauniya ce ta taimako. Saboda wannan abun fa ba ƙaramin abu ba ne ba, abu ne wanda yake fa dole sai an mai da hankali a cikin shi. Saboda in ka duba mafi yawa yankinmu na cikin ƙasashenmu, a matsayinmu na 'yan Nijar, kowa yana da karkara. Kuma kowa sai dai ya ya san menene karkara, kuma ya san yadda ake noma a cikin karkara. Mafi yawa wasu al'umma ne ko na waje ko kuma a yara wanda suka tafi nema, in damuna ta zo suke tahowa gida. Ɗan abun da suka zo da shi ne ake cikuikuitawa a yi noman. To sun zo sun kawo abin da suka nemo, an yi noman. Kuma noman na gaya ma ya zo cikin wani abu wanda a shekaru nan fiye da shekaru 30 ba a taɓa shiga irin wannan lokacin ba, wanda yake irin ya yi tsada, abincin noman ya yi tsada. Akwai mutanen da fa in su uku ne a cikin gidansu, kowa yau ya kaman yau biyu in suka tafi noma, ɗaya ke tafiya barema wata gona don ya samu kuɗin da za a ci abincin da za a yi noma. To haka ta zo ta faru. Nake ganin ai ba abu ba ne wanda za a ɓata lokaci a kan shi. Dole a tunkari wa'annan al'ummar, kuma dole a gwada musu ana tare da su. Wannan shine ya zama wajibi ga duk wani irin tsari na taimako da za a ware. In dai har taimakon ake, to ga ranar taimakon ta zo. Nake ganin ba abu ne wanda ya kamata ma a ɓata lokaci a kan shi. A nemi a san irin hanyoyin da za a bi a tallafa ma wannan jama'a. Sannan al'umma waɗanda Allah ya hore ma ɗan abin da Allah ya hore, irin wannan abin in ya faru, jama'a suna da buƙatar taimako. Saboda akwai lokacin da zaka ba mutum jika 1 ka taimake shi, akwai lokacin da zaka ba shi jika 100 ba ta amfana mai komi. To wannan lokacin ne ya zo, nake ganin ita gwamnati da kuma sauran gwamnonin jihohi inda suke, da duk wani wanda ka sani mai wanda yake ya fi ƙarfin wani abu wanda zai tallafa, nake ganin lokaci da za a mai da hankali a tallafa wannan al'umma.
Madalla. Wato mun zanta ne akan ambaliyar ruwan da aka samu a waɗansu yankuna na wannan ƙasar, musamman dai a yankin Damagaram. Kamar yadda kuka gani tun a farkon wannan watan, hatta gwamnoni na wannan yankin, musamman Damagaram da Diffa, nan ne nake ganin abun ya fi shafa sosai, domin an samu asara na watan filayen gonaki da shukoki da makamantansu. Dangance da abin da shafi wannan shirin kuma na Waiwaye Adon Tafiya, yau kusan sati 3 kenan wanda mun sanar da ku cewa wannan shirin zai kasance, waton ku masu kallo da saurari da kuma ma'abuta wannan shirin za ku ɗauki nauyin shirin ta hanyar wata gidauniya da muka buɗe. Kamar yadda kuke gani lambar wayar da ke jikin akwatunan talabijin ɗin naku, wato na Mainita, ga wanda ke buƙatar aiko da tashi gudunmuwa ta wannan gidauniyar, sai amfani da wannan lambar ta Mainita. Insha Allahu, waton kun ga a can baya kusan watanni 5 zuwa 6 an ɗan dakatar da shirin saboda waɗansu dalilai, wanda dalilin haka ɗaya sa muka ga mu fito da wannan tsarin kamar yadda kuka sha nuna buƙatunku na ganin cewa bai kamata a dakatar da shirin ba. Muka ce to kuma ya kamata a ce kun kawo taku gudunmuwa don ganin wannan shirin na Waiwaye Adon Tafiya ya ɗore. Fireza da za mu ci gaba, Malam Sumaila. A farkon wannan makon kawo jiya, waɗansu al'amura sun wakana tsakanin ƙasar Nijar da Mali. Mali dai ta ba da sanarwa cewa ta yanke hulɗa ta diplomasiya da ƙasar Ukraine. Ana nan kuma kwatsam sai makwabciya Nijar ita ma ta fitar da tata sanarwa. Wannan kuma na da alaƙa ne da wani hari da 'yan tawaye suka kai wa sojojin na ƙasar ta Mali, amma da sojojin da ake yi wa kallon sojojin haya na ƙasar Rasha ca da Wagner, inda jakadan na ƙasar Ukraine da ke Senegal ya fito ya ce lalle suna da hannu a wannan harin. Za a iya cewa Duniya ce ta zama wani iri da ƙasa za ta bugi ƙirjin cewa ta ba da ita ta taimaka wa 'yan tawaye da a kai hari ga sojojin wata ƙasa.
Ban san muna da hulɗa ma da Ukraine ma. To alhamdulillah, wannan abin in ba da aka
Suka yi wannan
Na kalli wannan Sanarwa.
wannan sanarwa. Sannan na gaya maka ni ban san wata ƙasa Ukraine ba ko na taɓa jin sunanta in ba da tawari yake ba.
Amma ni a matsayina ɗan adam Fi sabilillahi.
Sannan maganan hulɗa da Ukraine can baya ma da aka ci gaba akwai matsala mana. Da wa muke hulɗa? Muna hulɗa da Rasha ko? Ya yadda suke kallon Rasha haka suke kallon mu. Su kuma wannan shugabannin namu yadda suke kallon Putin haka suke kallon su. Wace hulɗa ce za mu yi tsakaninmu da musu? Dama hulɗar mu lalle ba a bayyana ba, an bari kuma sha'anin diplomasiya a takarda a rubuce ya ba tun yau ba. Dama su a wurin su babu hulɗa tsakaninmu da su, saboda duk mutumin da zai hulɗa da Rasha, a ce zancen Ukraine har sauran ƙasashen Turai inda muke diplomasiyar da su suke da jakadun a nan wurin, a kallon kallo ne ake yi, amma zance a can ciki akwai matsala. Zakari, wannan ba wani abu ba ne wanda yake na mamaki cewar mun bata da Ukraine ko kuma Ukraine an ka hari ta ce ita ta yi. Yoyi duk mutumin da zai hulɗa da Rasha, duk ƙasar da za ta yi hulɗa da Rasha, Ukraine kamar su Ukraine, su America, su Faranshi da sauran ƙasashe, ai a shirye suke, ba su ma an wargaza ƙasai. Wannan hari ai abu ne ma kaɗan, in suna da hanyar da za su watsa kowace irin ƙasa wadda take hulɗa da Rasha, a shirye suke. Kwana ita Ukraine ɗin ta ce za ta ƙarfafa hulɗarta da Afirka. Ta ce ta gano rashin shiga cikin Afirka ya kawo mata matsala. Masananta suna can suna nazari ta yadda za su shigo. Amma kuma a cikin shigowa ta zana ƙasashe ƙasashe daban-daban na ɓangaren ƙasashenmu na Afirka. Ina ga ta ware, ina jin tsakanin alkama da wasu abubuwa sama da ton 200,000. Amma a cikin ƙasashen da ta sa, ba ta samu ba, ta sa Mali ba, ta sa Burkina ba, ta sa Najeriya a ciki. To kaga a nan wurin ai hankali ya kamata ya aiki. Babu zancen wani hulɗa ko wani zaman lahiya ko wani mutunci tsakaninmu da Ukraine. Na gaya ba Ukraine ɗaya ba, har wa'annan sauran ƙasashen, su Faranshi, su America da sauransu. Duk mutumin da zai hulɗa da Iran, duk mutumin da zai hulɗa da Rasha a wannan lokacin, to duk minti ɗaya, kwana ɗaya ya riƙa jiran suna da niyya ko badan bar ɗaya sun ɓadda shi, ko wani irin mutum ne haka ƙasa. Kenan wani wurin ke hulɗa jakadanci da Ukraine a hoto ma a bayyana, lalle su bayyana a bayyane duniya ta sani haka ne. Mai amma dan dama ba mu ba su ba hulɗa, ya sun rigaye su, tunda ai da aka kai harin ambasadar ɗin sai ce da hannunsa a ciki. Ya kaga kenan ina hulɗa kuma kenan a jiya ma dama babu ita. Daga da muka kori wannan sojojin na Faranshi muka tattara muka tura na rada daga so rada sojojin Rasha suka safko nan cikin ƙasarmu, to duk wata ƙasa ta OTAN ce da ƙasashen Latin America, duk wata ƙasa da kasan tana hararen Putin, to haka take hararen mu. Yadda suke so suka je suka kashe shi a cikin Iran, wacce duniya ta ce ba su kyauta ba, in ban da su waɗanda abokan hulɗar su wa'incan ƙasashen kayi sun ce yanzu da yin wannan abin da ta yi, ka san jirgin ruwa da kayan yaƙi nawa Amurka ta yi ta jibgiya a Gabas ta Tsakiya? Saboda mi? Wai ka arama abin da Isra'ila ta yi. Wata duniya ce muka zo zakarwa da an ma mutane 'yan fozan yaƙi, jama'a su yarda kas yarda, shugabanni su yarda kasa yarda, su saurare mu kasa saurare mu. Duniya ce aka ma 'yan fozan yaƙi. Indiya ta hudda kalandiriya na zuwa yaƙin duniya na uku. Indiya ta hudda kalandiriya na zuwa yaƙin duniya na uku saboda an zo wuri mutane ne wanda ba su san Allah ba, ba su yarda da shi ba, kuma ma ji suke kawai a'a su ne ma suka halicci mutane, su ne ya kamata su yi abin da suka ga dama. Duniya ta fita daga garanti. Ana so ba a so, na gaya maka ba hwata ba ne muke, amma abu ne wanda aka tilasa shi, kuma wallahi sai an yi shi. Ranar ce ban sani ba.
Ana diban tamkar kungiyoyi na ƙasa da ƙasa kamar Majalisar Ɗinkin Duniya, Ƙungiyar Tarayyar Afirka, dukkansu sun yi gum da bakunansu akan wannan al'amarin da ke faruwa a yankin na Sahel, musamman wannan abin da ya faru a Mali.
Muna da ƙungiya ai ta Union Africaine, ƙungiya haɗa kan ƙasashen Afirka.
kan
Ai ta hi CEDEAO ƙari, saboda a cikin CEDEAO ai akwai ƙasashen da bisa cikin CEDEAO me suna cikin ƙungiya.
Ta haɗin kan Majalisar Ɗinkin Duniya, in ka kalli abin da yake faruwa a Palestine, ka kalli Sudan, yo menene amfanin ta ita Majalisar Ɗinkin Duniya?
duk kusan ƙasashen Afirka.
Babu wannan ƙungiyoyi sun riga su lalace, sun ɗauki ɓangare guda, Zakari. Sun ɗauki ita wannan Majalisar Ɗinkin Duniya, babu yadda za a yi ta faɗi wani abu saɓanin irin na ƙasashen Amurka. Ba mun je ba jawabi can, horon shi ta shiga ta huta, aka hana mu yi magana a cikin Majalisar Ɗinkin Duniya saboda an yi juyin mulki a nan. Yau Amurka, John Kennedy da aka halbe shi ba shugaban ƙasa ba ne ba? Ko can ba a taɓa juyin mulki ba? Mutane ne wanda sun yi doka, ba mu sani ba a wurin uwan suka gaje ta, a'a, doka suka yi wa da dole, a'a, ku za ku bi su bisa bi. Wani zancen kare haƙƙin ɗan adam da kake ji hira ce wadda take ba ta da amfani. Kurin abin da ya kamata da al'umma da su shugabanninmu su san da wane ne, a wani hali ne yau suka muka tura ƙasashenmu, kuma wace hanya za mu bi mu hudda ƙasashenmu ya zamanto wannan shari da waɗannan mutane suke fama bai same mu ba. In ana irin wannan tunani na cewar a'a, a karanta takarda ko mun yi kaza, ba shi ba ne ba. Inda zancen yake wa Zakari, ƙasashenmu na Afirka ta Yamma an kai wurin da in mutum hangen shi bai wuce kilo 20 ba ma, a yi zancen ma da shi ba daidai ba ne. Ka duba abin da yake faruwa a Najeriya. Wannan abin da yake faruwa a Najeriya, Zakari, shi kanshi duka tsarin wa'annan ƙasashen ne.
Wannan zanga-zangar da
duka tsari ne, gurinsu su raba Najeriya biyu. Biyafara ce ake so a yi. Biyafara ce, Najeriya nan dare ta ne suke so su yi gida biyu. Zaman sojojin Faransa a nan da suka yi, akwai projet na wargaza Najeriya. Shi wannan Bola ai tsohon ɗan Biyafara ne na jiya. A kowane gurin na a raba Najeriya biyu. Idan aka raba Najeriya biyu, ƙasashenmu na yammacin Afirka, musamman mu nan Nijar, mutum miliyan nawa zai shigo mu? Kullum Najeriya ai shari suke mata. A jiya wata ƙungiya ta abinci ta duniya ta buɗi baki ta ce a bana mutum miliyan 80 za su shiga cikin matsala ta abinci a Najeriya. Ji abin da suke bayyanawa. Kuma su shugabannin, a'a, don rashin tunani da rashin babu san ba ma menene ma al'umma, a'a, wai suke amsa umarni. Ba kuma ya bace a ce ƙasa kamar Najeriya mutane sun mutu suna zanga-zanga da barin sama da miliyan 2 na barin nan ɗanyen mai.
Ana yi mata kirarin giwa Afirka.
Miliyan 2 na barin na mai, ƙasar da komi akwai tun daga kayan itatuwa, yau a ce an hutu ana zanga-zanga ana jin yunwa, kuma da an tashi umarni sai a amso na ƙasashen da kuke ganin a su suke da tattalin arziki, su suke da ƙarfi, kuma nan shuma talakan da kuke mulki suna zancen yunwa. Wani irin zance ne wannan? Kaga a nan wurin babu wani lissahi. Shine nake so yau mu al'umma na ƙasashen Afirka, musamman mu nan al'ummar Nijar, mu riƙa kallon abin da ake so a yi a Najeriya, sai mu zo mu kalli mu yadda tahiyar tamu take. Tahiyar tamu a'a tana sawa in wani abu ya samu a Najeriya mun shirya mai. Saboda Najeriya in ta shiga cikin wata hayaniya, a kaɗan mutum miliyan 20 su shigo mu nan, ya za mu yi da su? Kuma wannan noma da kake ji ana mun yi noma, ka a yi ɓannan ruwa, ka a yi komi, yadda suka lalata wannan arewacin Najeriya, Zakari, in muka shekara muna noma, in shekara nawa za mu yi muna noma, akwai wuya abincin mai ishe mu muddin arewacin Najeriya ba su yi abinci ba.
Amma halin da ake ciki a Najeriya ɗin nan, ana ganin ya fi kamari a arewa maimakon kudu.
Yo, ina ne?
Kudancin babu wannan hayaniya.
Yo, ƙarar zancen nake ma, Ibo cewa suka yi kar mutumin da ya shiga cikin wannan zanga-zanga.
'Yan kudu.
Ba wanda ya shiga. Gabaki ɗinsu zaman suka yi a gida. Saboda me? Suna tare da waɗancan, saboda an ɗaga darafar Rasha. Wannan darafar na Rasha da aka ɗaga, babu Iban da zai ɗaga darafar Rasha. Su 'yan wancan ɓangaren ne. 'Yan wancan ɓangaren ne, ƙasashe gwannan shari irin su Faranshi wanda suke so su raba Najeriya. Su irin 'yan can wajen ne, shi yasa suka ƙi shiga wannan. Kuma al'umma arewa, ina ne ake kashe mutum a masallaci, a kashe mutum a gona, a kashe mutum ya tahi a wurin sutura wa mutane sun je kushe makabarta, a kashe mutane, a kashe wasu, a tahi da wasu? Ina ne ake wannan? A arewacin Najeriya ake. Shi kuma daji ma inda za ka shiga da rana ma ka riƙa haska hotula, a kudu ne. In magana daji ne, a dajin kudu, tun daga Kano na liƙa har Lagos na shiga na ga wannan dajin. In ka tahi Ibadan baka sanin gari ne sai in ka shiga, saboda tsananin itatuwa, har wani hayaki za ga yana tashi baki. Akwai dajin da da rana ma sai da hotula. Ba a kashe ko kaza ba a wannan ta'addancin da ake. Arewacin ne ake ma wannan bala'in.
Tattare da wasu mutane waɗanda baka sanin ma me suke so ko me suke nihi, wasu ɗaiɗaikun 'yan arewan wanda suka zama na kaman dai ga su dai mutane ne, to kuma amma a ba su da siffa da hankali irin na mutane, Zakari.
Masu zanga-zangan nan da suka ce za su yi kwanaki 10, yau suna cikin kwana ranaku na 7, sun ce suna buƙatar a dawo da tallafi na man fetur. A jawabin da shi shugaban ƙasar Bola ya yi a ranar Lahadin da ta gabata, duka cikin jawabin shi bai ma kawo nan batutuwa wuri ne ke ci gaba da ba 'yan ƙasar bashin lokaci.
A yanzu bai bai iya cire Su yan majalisar yanzu kin abin da ake ba su kamar indemnity ya yi 10 albashinsu.
Amma kuma har yanzu
Ka ji da ta take. To duka wannan kasayin kuɗi yana iya rage shi, amma in ya gama hallaka shi, to amma kuma ba zai iya rage shi ba saboda akwai gurin a raba Najeriya biyu. Duka tsari ne, Najeriya ce ake so a dare, duka zancen Najeriya ce ake so a raba biyu, duka hirar nan ne. Tunda sun ga sun rasa mu da sauransu, ya ai kuɗin can ke da arzikin, can ke da arzikin, shi suke so su cira ta. Duka tsarin shi ne da wannan halbe-halben da ta gani shigantaka ce. Ɗaya rana za a je a ɗarma gadar Jaba bam. Ai raba Najeriya bai ruwa wahala. Wannan gadar ce ta Jaba da ka karya ta ba mai zuwa ba mai zaba.
Ba a shiga can ba a shiga.
Babu hanya ɗaya tak ce gadar Jaba kurin, na hauta na santa, da ka karya ta ka raba Najeriya biyu. Wannan raman bam ɗin wata ran za a waye gari a ɗarma filin jirgi birgin shi wanda babu irin shi a Najeriya, ya cire shi ya mai da shi Lagos.
Amma ana ganin tamkar manyan arewa ba su yi wani abu a zo a gani ba na ganin an kwantar da wutar wannan rikicin da ta kunno kai a arewacin na Najeriya maimakon na kudu. Domin an ga a kudu manyansu da suka yi magana, al'umman wannan yankin sun ji maganganun su.
Manuhar daban-daban ce, manuhar daban-daban ce. In ka ɗauki arewacin ƙasa, suwa suka kashe shi? Yan arewa ne suka riƙa siyasa ta sai da yan uwansu don su samu kuɗi. Ka gane? Kuma yanzu su yi wannan zanga-zanga, su sa a kansu da malaman Najeriya. A yi da gaugawa ta nan aka zo aka shirya yadda za a yi. Shi Jora a wannan lokacin waran shi ta ce ya kama ma kudu, ya nuna musu a yo kuma ga wanda jiha wajen guda bakwai take liƙe da ƙasa ta, in na kama menene makoman mu gobe? Su Sani Suna da busashe da jakkai da raƙuma aka saya aka sa su a gaba suka hau min Sani Suna suka ba baya ko mu wanda Najeriya take game yau. To wannan tsarin a yanzu binci ba wasu za su yi shi, amma in aka sha wuya tana yi wa'ayi.
Bari mu dawo nan gida Nijar. Sojojin Amurka, ko kuma ce sansanin sojojin Amurka na ƙarshe da ke jihar Agadez, a ranar shekaran jiya suka tattare kwamatsansu na ƙarshe kuma suka fice a hukumance. Maimakon kuma su ba su yi ja in ja ba kamar yadda hukumar mulkin soja suka buƙata su fice, suka amince, ba kamar yadda aka gani ba da ƙasar Faransa. Ya ake ganin wannan al'amari?
Ba guda ba ne. Da wara ya Faranshi aka ma sun ga abin da aka ma Faranshi ko da zanga-zanga da uhu da Allah tsine ko su kuma suka gasa tahi. Tsarinsu ba guda ba ne, amma kuma duka halayensu ɗaya ne, dukansu tsakaninsu bai wuce metir 5 ba.
Wato duk ɗabi'ar su.
Da yo duba Inda suka zo ɗin suka zama, ina ya kai kusan kilo 11. Kuma kwanta shi, amma muna da abin da suka yi ba a musu shari'a nan sai a America a wannan lokacin. Wai kuma a'a, wai su zamna. Ka duba fa iri da suka zo suka zama. Su ma ba zawa ba ce, zawa ce ta shari. Su dubu nawa ne da za su ta yi sun kilga mutum nawa aka kashe mu, suna zancen yaƙi da ta'addanci. Soji nawa aka kashe mu tsawon zaman su anan, nawa aka kashe nasu? Duka tsari ne, yaƙin duniya ne suke so su yi a cikin yankin mu na Afirka. Sannan wannan yankin su da suka zaɓa, ai kalka samu ne suka yi wannan yankin da suka zaɓa, nan ne ke da reserve na ruwa na duniya gabaki ɗaya. A wannan yankin ne yake, sun yi kowa sani, sun yi kowa sani. To kenan zuwan su su tahi lahiya ka su tahi lahiya aikin banza ne. Mu ba shi bi da mu sun tahi, amma ba su tahi ba. Mu muka kore su, ba su suka yi ne su tahi ba. In suna jin kunya, tun da aka yi juyin mulki ba sai an ce su tahi ba, saboda sun zo ba bisa ka'ida ba, sun zo bisa kan tsari na yaudara, tsari na abin da ba kama fara ba tambaye su. Ka gani? To kenan su tahi, su tattara su ta yadda za su, amma mu sa a kanmu ba sun tahi ba ne, kuma ba za su bar mu ba.
Mun gode, Malam Sumaila. Masu kallonmu da sauraro, nan muka zo ƙarshen wannan shirin. Za ku ce shirin ya yi gaggawa karewa. Sannan kuma insha Allah, kamar yadda kuke gani a gaban akwatunan talabijin ɗin naku, lamba ce ta Mainita ga masu buƙatar aiko da gudunmuwarsu da sunan wannan shirin na Waiwaye Adon Tafiya. Malam Sumaila, mun gode. Masan kana da wani ƙarin bayani? To shikenan. Sai kuma makon gobe insha Allah, idan Allah ya kai mu, za mu sake dawowa ɗauke da wani sabon shirin. A madadin dukkan wanda suka tafa mun gabatar da shirin, mu kasance lafiya.